أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 23 da watan 10, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 13 da watan 5, shekara ta 2023, a wannan majalisin namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna nan a cikin Suratul Baqara, aya ta 249, a wannan majalisi namu na 52 a cikin wannan sura. A satin da ya gabata mun karanta ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki yake ambata mana cewa labarin mutane daga cikin Bani Isra'ila, manyan mutanensu, wanda sun shuɗe ne bayan zawar Annabi Musa alaihi salam. Bayan Annabi Musa ya wuce, waɗannan labaran aka yi su na wannan mutanen da kuma annabin da yake cikinsu. Wasu malamai sun tafi akan cewa wannan annabin na wannan lokacin shine Shamun. A wannan mutanen da suka tashi sun zo wajen wannan annabin da yake tare da su, suka ce a roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana yaƙi domin mu yi yaƙi wajen ɗaukar da karmar Allah. Wannan annabin ya ce da su, shin fa idan an wajabta muku wannan yaƙin za ku iya? Suka ce lalle za mu iya yin wannan yaƙi, saboda an fitar da mu daga gidajenmu da ɗiyanmu, sannan kuma an yaƙace mu gaba ɗaya. Allah ya ce da ya wajabta musu wannan yin yaƙi, to sai suka juya baya, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Allah shi ne masani da azzalumai, kuma wannan haka yake a kowane lokaci da zamani. Idan mutum yawaita yin magana cewa a yi kaza, a yi kaza, to rana a fito a fito shi zai ja baya. Sannan kuma annabinsu ya ce da su, lalle Allah ya sanya muku Taluta ya kasance wanda zai jagoranci wannan yaƙin da za a yi. Wannan fa mala'u suka ce, ta ya za a zaɓi Taluta akan mu, kuma su suka yi cancanta ta bakinsu su kasance jagorori a wannan yaƙi? Sannan kuma ƙarawa da ƙaraushi, Talutun ma da aka sa baya da kodala. Ƙala, wannan annabin ya ce da su, wannan lamarin fa ba ni ni ba, Allah na ya zaɓa muku Talut wanda zai jagoranci wannan yaƙin da za a yi. Sannan kuma Allah ya ba shi yalwa ta ilimi da kuma ƙarhin jiki, ba dukiya ba ake dubi in za a shugabanci. Sannan kuma yake cewa Allah yake ba da hikimarsa ga wanda ya ga dama, sannan Allah mai yalwa ne, sannan kuma masani ne akan duk abin da ‘yan adam suke yi. Wannan annabin nasu ya ayimbaci wasu alamomi wanda za a iya gane cewa lalle wannan mutumin Allah ya zaɓe shi ya jagoranci wannan yaƙi. Ya ce da su, wannan Talut cikin za ku ga za a zo da wani sandoki wanda aka ƙwace muku shi da aka ci ku galaba a yaƙi. Wannan sandokin mala'iku za su zauwa ɗauke da shi, ya aje shi gaban wannan mutumin da Allah ya ce shi zai jagoranci wannan yaƙin. Kaga shi yake nuna cewa lalle Allah ne ya zaɓe sa. Haka kuma lamarin ya faru, sai ga tabuta an kashi. Allah ce fihi sakinatun min rabbikum. Cikin wannan abun akwai natsuwa daga wajen Ubangijinku da kuma sauran abun da takardun da ke cikin littattafan da Annabi Musa da Annabi Haruna suka yi amfani da su na Attaura. Allah ya ce daga cikin haka fa akwai alamomi, ayoyi abin lura. Idan kun kasance muminai, to za ku miƙa wuya ne da wannan shugabancin da Allah ya naɗa na Taluta, ku bi shi domin a yi wannan yaƙin. Daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki yake ce muna falamma fasala Talutu bil junudi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه.
فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Na'am, Allah yake cewa falamma fasala Talut bil junudi, yayin da Talut ya fito da rundunarsa, qala sai ya ce da su inna Allaha mubtalikum binahar, Allah zai jarabe ku da ruwa a gaba gare ku. Faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha waɗannan ruwan to baya cikin runduna ta, zai koma gida kenan, ba zai je yaki ba. Wa man lam yat'amhu, wanda bai dandane waɗannan ruwan ba, fa innahu minni, to da shi za a tafi yaki. Illa man igtarafa gurfatan biyade, sai wanda ya dan yi ɗiba haka da hannunsa ya sha, to wannan babu laihi a kansa. Fasharibu minhu, Allah ya ce kawai kuma da aka zo daidai wannan korama ta ruwa, sai jama'a suka duka suka kwankwaɗi ruwa da kyau, illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan daga cikin su. Falamma jawazahu huwa, Allah ya ce yayin da suka ƙetare ke wannan korama, shi wannan Talut kin wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, qalu sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi, yau fa babu wani tsira a gare mu, babu wani cin nasara a gare mu da rundunar Jalut wanda muke ganin sun lullunka mu linkin balinkin, babu wani sansana da za mu ci akan su. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqullah, sai waɗannan wanda suke sa ran cewa lalle Allah zai taimaka musu kuma suna sa ran za su haɗuwa da Allah, suka ce kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasira. Ku sani fa so da yawa aka samu runduna ɗan kaɗan suka rinjaye runduna masu ɗan kare yawa, bi iznillahi, da izinin Allah, wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan yana nuna cewa kenan Talut ya kasance shugaba a wajen wannan yaƙin. An sanya kwamitin da zai jagoranci yaƙin tare da shugabancin Talut da kuma waɗanda suka narke akan ba za su raida ba saboda suna ga bai cancanta ba, amma sun yi haƙuri da haka nan dai a tafi tare da su, amma ba su bayyana ba. Wannan yana a gaba za a bambance tsakanin suna tahiya ko ba su tafiya, amma yanzu ka ayi kwamba an hita gaba ɗai, sai an tafi ne za a gane wanda yake gaskiya da wanda ba gaskiya ba. To wannan an sanya ranar fita, sannan kuma gashi an fito. Allah ya ce falamma fasala Talut bil junudi, yayin da Talut ya fito da jama'arsa. Malamai suka ce Imam Zamakhshari a cikin tafsirinsa Al-Kashshaf ya ce wannan fasala ai yana nufin in fasala a wajawazal makan. Wani kauli kuma yake cewa kharaja bihim, Talut ya fito da wannan rundunarsa ta yaƙi, ya fito daga wannan garin da suke shine Baitul Maqdis. An fito daga wannan wurin za a tinkari garuruwan da za a tafiya zuwa yau wannan yaƙin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce muna ƙala, to sai ya ce da su. To wannan yana nuna cewa lalle an fito, babu zanta a koma. Da an fito zuwa tafiya yaƙi to babu yadda za a yi. Wannan shi yasa Ibn Qais lokacin da aka kashe masa babansa, to sai ya ce lalle zai tafiya ya ɗauko fansa. To amma bai gaya ma abokinsa inda za a ba, sai da aka zo daidai iyaka an wuce gari, sai ce wai wani ina za mu? Ce za mu tafiya ɗaukar fansa. Sai abokin shi ya kama kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, ya ce haba, ya za a yi kai kuka, kai kana namiji? To ai idan muka ce muka yi wannan yaƙin abu biyu na, in ma mu ciyo nasara a ce muna maiya, in ma a kashe mu a sa sunan mu cikin wanda suka tai ɗaukar fansa aka ci nasara a kansu, kaga dai ba a faɗo ba. Shi ake cewa falamma ra'ad darbu dunana, da muka baro iyakokin garinmu baya gare mu, to baka sahibi, abokina sai ya kamma kuka. Baka sahibi lamma ra'ad darbu dunana fa qultu lahu la tabki fa inna ma nujawiz mulkan aw namutu fa na'dira. Yace lokacin da muka tsallake ke iyaka ta gari, Namu. To sai aboki na fashe da kuka, za a tafiya wurin yaƙi. Nace kai, za ta biki, bari kuka, abu biyu na: ko mu tai mu ci nasara mu zama ƴan mazan jiya, ko kun mu mutu mu zama ƴan mazan jiya. Dai ba tsoro ba yasa aka ci mu galaba, sai dai mutuwa ce ta zo. Yace ya bar kuka. To wannan da aka yi infisali yana nuna lalle babu zancen komawa. Da an ce infasala, ka riga ka fito, babu abin da za koma yi. To shi na Allah madaukakin sarki yake ambata mana nan cewa falamma fasala Talut bil junud, yayin da Talut ya fito da wannan runduna. Malaman tafsiri sun kai kawo wajen tantance adadin mutum nawa aka fito da su. Wasu ka tafi akan cewa adadin 100,000 aka fito da su, wasu suka ce a 10,000 ne jama'a wanda suka fito tare da Talut. Ƙala, sai ya ce da su, inna Allaha mubtalikum binahar, Allah zai jarabe ku da ruwa a gaba. Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'ani yake cewa su ne suka tambayi Talut cewa wannan tafiyar da za mu yi fa gashi babu ruwa da yawa ga hannunmu, kuma gashi ma ruwan za su ƙare, kuma tafiya ta mai ɗan karen nisa, don haka a roƙi Allah ya ba mu ruwa. To sai Talut ya ce musu, inna Allaha mubtalikum binahar, Allah zai jarabe ku da ruwa. Ba a ce Allah zai ba ku ruwa ba don ku sha, a'a, ruwan nan su ma jaraba ta, linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan shine muhimmancin da a ga wane ne zai yi aiki da kyawu. To Allah sai ya jarabe su da ruwa, kenan ruwan nan da suka tambaya ruwan jaraba ne. Sannan waɗannan mutanen, malaman tafsiri suka ce da suka yi tambayar cewa a nema muna ruwa saboda namu sun kusa ƙarewa, kuma tsahiyar mai nisa, ba a ma kai ba inda za a kuma ga ruwa sun ƙare, idan an zo kun babu ruwa, saboda sun san hayyar ba ruwa, kenan za su ga in dai Allah ne ya turo shi da gaske, shi na zai jagorancin yaƙin, to Allah ba zai hana masa ruwan da za su sha ba sama hanya. An gane ko? Kenan in kuma ba haka ne ba, to za a rasa ruwa, su ce dama ƙarya na ake yi, ba Allah ya turo ka ba ka kasance shugaba a yaƙi. To wannan nan take sai Allah yake cewa ya ba shi amsa, inna Allaha mubtalikum binahar. Wasu malamai suka ce to Allah ya ce masa da kansa, ta yi masa ilhama, ko kuma ya tambayi annabin da yake tare da su. Kun ga akwai annabi ai cikin wannan runduna ko, amma ba shi yake jagoranci ba, wannan da aka naɗa shi ne yake jagoranci. Sai ce ga abun da suka ce, a roƙi Allah ya ba mu ruwa. Sai wannan annabin ya roƙa Allah, ya ce to ya ba da ruwa amma matsayin jaraba. To sai annabin ya gaya masa, shi kuma ya gaya ma jama'a. Wasu ka ce hakan gane aka yi, wasu ka ce a Allah masa ilhama cewa inna Allaha mubtalikum binahar, kamar yadda Allah yake ilhama da wasu bayu daga cikin bayunsa. Wa wahaina ila ummi Musa an arbi'ihi, ko kaga aka yi mata wahayi na ilhama. Amma to kaga yana nuna cewa ko ba annabi ana yin wahayi na ilhama kamar yadda muka gani. Allah ya sa mu dace. To wannan ruwan sai zo kasance na jaraba. Faman shariba minhu, wanda suka sha waɗannan ruwan suka kwankwada da kyau, walaysa minni, to ba za su tafi ba tare da ni, za su tsaya ne, babu zancen su sai tare da mu. Su da suka kasa yin hankuri na kishirwa, ta ya za a yi su dage a wajen maƙiya su yi yaƙi da gaske? Ai in ma akwai abun da ya kamata su yi haƙuri a kansa shine ruwa, su yi haƙuri. To amma kaga sai suka kwankwada, to sai ce falaisa minni, waɗannan ba su tafiya yaƙi tare da ni, kenan za su koma gida. A wa man lam yat'amhu, wanda kuma ba su ɗanɗani ma waɗannan ruwan ba, fa innahu minni, to waɗannan su ne za a tafiya tare da su. Allah ya ce illa man igtarafa garfatan biyadi ko gurfatan biyadi, sai wanda ya ɗan ɗiba haka da hannunsa kaɗai. Ya aka ce, malaman tafsir suka ce, aka ce gurfatan ana nufin ɗiba ɗaya kawai sai ya sha. Aka ce garfatan shine mutum ya sanya hannunsa guda biyu haka sai ya ɗauka ya sha. To duk wanda aka yi aka ce daidai na, ko gurfatan ko kuma cikin warshin ku garfatan, ko a ɗiba da ɗaya ko kuma a ɗiba da biyu gaba ɗaya sai a sha. Duka dai ɗiba guda ce aka yi. Kai dai an baka dama ka yi ɗiba guda, inda ce ne da bi za ka gamo ka yi, kai dai kai ka sani, inda hannu ɗaya za ka yi, inda biyu za ka yi, an baka dama ka yi lak wanda shi kaɗai ne za ka yi. Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa fasharibu minhu, sai ko waɗannan suka kama shan ruwa, illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Malaman tafsiri suka ce waɗanda suka kwankwada suka kasa ƙoshi, amma wanda suka yi gurfatan ko garfatan su kuma sai suka ƙoshi. Kaga wani iko kuma na Allah. Allah yake cewa falamma jawazahu huwa, yayin da suka tsallake wannan ƙorama, huwa shi wa Taluta, Walladina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi. Qalu, sai jama'a gaba ɗaya sai suka ce, kenan waɗanda suka yi ta kwankwaɗa ruwa, la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junude, yau fa babu cin nasara gare mu da Taluta da rundunarsa. Ga su suna su 10,000, to ga wata runduna 100,000, to kaka za su yi da su? Suka ce kai, yau babu nasara. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqullah, sai waɗanda suka sa ran sun san suna da yaƙinin cewa za su haɗu da Ubangiji suka ce ba yawa ne ba cin nasara. Kan min fi'atin qalilatin, nawa ne runduna 'yar kaɗan, galabat fi'atan kasiratan, suka yi jagoranci suka ci nasara akan runduna mai yawa, bi iznillahi, da izinin Allah. Ai haka aka yi ko? Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, ya ce qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin. To wannan kenan, su ma suka ce an ci mu nasara, ya ce a'a, lalle ɗan kaɗan sun sha bacin masu yawa da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah Maɗaukakin sarki yana tare da masu haƙuri. Allah ya sa mu cikin masu yin haƙuri. Wannan aya akwai fa'idodi daban-daban a cikin ta. Fa'ida ta farko, malaman sufaye suka ce wannan aya misali ne Allah ya kawo na duniya. Duniya an kasa abubuwa guda uku. Akwai wanda zai kwankwaɗa duniya yadda waɗannan mutanen su ma suka kwankwaɗe ta suka yi asara. To duk wanda ya kwankwaɗi duniya, shi ba abun da yake a rayuwarsa sai duniya. To da shi da waɗanda suka kwankwaɗe waɗancan ruwa duka matsayinsu guda. Sannan mutane na biyu suna waɗanda su wa mallam ya ta'amu, wanda ba ruwansu da duniya, ina za su je hayya Allah, daga ina suke haryar Allah. Wannan su ne wanda babu ruwansu da rayuwar duniya, kawai sai Allah kaɗai shi ne ke gaba gare su. Wannan shi ne mai a Riyadu Salihin ya ɗan kabaituka farko-farko yake cewa inna lillahi ibadan futuna tallaqu dunya wa khaful fitna nadaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'alatha lujjatan wattakadu taliha al'amalu fiha sufuna. Yace Allah yana da wasu bayu nagari masu ɗan karan kai hankali, suka rabu da duniya saboda jin tsoron fitina, sai da suka kalli duniya haka da suka gane cewa ɗan adam ba wurin hutu na ba gare shi a nan duniya, to sai suka mai da duniyar wani kogi na ruwa, suka mai da ayyukan ƙwarai jirgin ruwan da za su tsallaka wannan tekun. To wannan shine bayan Allah na gari masu hankali. Kenan wannan su ne waɗanda wa mallam ya ta'amu, wanda ba su ɗanɗani komi ba da ruwan, to su ne wanda duniya ba ita ta sha musu kai ba, su kawai harkar Allah ita ce ta sa musu kai, a mutu a shiga aljanna. Wani ya ce ana cewa to in ba dan matsala ba ce, ba tsala ba ta ƙariya sai an shiga aljanna. Allah ya kai mu aljanna. Sannan babu zancen matsala, la tasma'u fiha lagiya, babu abin da zaka ji wanda bai da kyawu a kunnanka, balantana a rayuwarka. Allah ya kai mu aljanna. Mutane na uku, in ji Imam al-Qurtubi da ya kawo wannan zance a cikin Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, ya ce su ne waɗanda suka ɗan kwankwaɗi ruwa amma ‘yan kaɗan, wanda suka ɗan ɗiba haka da hannu. To shine waɗanda su kuma rayuwar duniya sun ɗauki daidai abin da zai iya biya musu buƙata ne kaɗai. Abin da yake tsakaninsu da rayuwar duniya, to shine abin da za su iya samun biyan buƙatar su, shikenan su yi gaba. Kenan kaga ba su ba duniya, me ake cewa, suka ba ta gaba ba, suka neme ta, sannan kun ba su ba ta baya ba, amma suna neman duniyar daidai gwargwadon yadda za su rufa ma kansu asiri, yadda za su tsare mutuncinsu. Wannan shine fa'ida ta farko. Idan an ɗauki wannan aya an haɗa ta da waɗannan malaman sufaye da suke ganin misali na mai kyau na wannan aya ta wanda za su kama duniya 100 saman 100 su yi asara, ko wanda za su bata baya 100 saman 100 su kuma su tsira, ko wanda za su ɗan kwankwaɗa kaɗan daidai buƙatar su, su ma dai ana nan ne ana yin haka haka. An gane ko tana su faɗo nan ko su faɗo can. Allah ya sauwaƙe. A fa'ida ta biyu ta wannan aya, Allah ya ce wa mallam yat'amu, wanda bai ɗanɗani waɗannan ruwa ba, sai aka ka affa'am, ba a ce wa mallam Yashribuhu ba. Ai asali a ruwa shine a sha, nan kuma sai aka ce a ci. To ana cin ruwa ko ana shan ruwa ne? Ruwa cin su ake yi ko shan su ake yi? A? Ana ci kuma ana sha, don Qur'ani ya ce ana ci. Wa man lam yat'am, duk wanda bai ci su ba, ba ce ya sharabo ba ko? Ai Qur'ani yana da fasaha, kuma na an ka atta'amu, to yana nuna ruwa su ma ana cin su. Idan kuma ya nuna ana cin ruwa, to lalle riba na iya shiga cikin ruwa. Sai da duk mun karanta a fiqh cewa riba tana shiga cikin abun da ake ci ne, wanda ake taskarewa, sai aka ce cikin risala illal ma'a, banda ruwa. To in mun tabbatar da ana cin ruwa, to su ma sun shiga cikin abun da riba take shiga cikin su. In ka ban dan fiya wata ɗaya, to ni ma ɗa ɗaya zan baka, in ƙara na yi riba, saboda shi ma ruwan abinci na. An gane? Sannan hujja ta biyu akan cewa lalle ruwa abinci ne, akwai hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ma'u Zamzam tu'mi tu'mi, abinci ne na ci su ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam menene? Ruwa. To kuma sai manzo Allah ya kira su akan cewa lalle abinci ne. Me yasa manzo Allah ya ambaci haka? Abu Zarr al-Ghifari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Zar al-Ghifari na san duk mun san shi, malaman ɗalibai duka da an ce Abu Zar kowa ya san sa. Abu Zar lokacin da zai musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana farko farkon yada da'awarsa a cikin garin Makka, ta yadda duk wanda aka ga zai shiga cikin wannan addini to za a hana shi na ko da ƙarhin tuwo. Abu Zar ya turo kanansa ya zo ya tambayi labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka. Ya zo ya gansa, ya koma ya gaya ma wansa cewa lalle na ga wannan mutumin ba ƙarya ba yake, da gaske ne yake, Allah ya turo shi. Ya ce to kaga mu a matsayin mu na ma'ilimta ma sai mun tai mun gani. Abu Zar ya shigo cikin garin Makka, amma ya san halin da ake ciki. In ka nuna ka zo wajen manzo Allah dan ka musulunta, to ko a kama ka a kashe ka ko kuma a maida ka garin ku, saboda babu shaƙatawa. Abu Zar ya tsaya a masallacin Ka'aba, ba abun da yake sai shan ruwan Zamzam. Bai san kowa ba, kun ba inda ake sayar da abinci dan bai da komi. Ruwan Zamzam kaɗai yake ta sha a wannan wurin tsawon kwanan shi 40. Sai Sayyidina Ali yana zauwa a wannan wurin sai ya gansa. Ya ce to kai baƙo, har yanzu ba koma gida ba? Ya ce a'a, ban koma ba. Sayyidina Ali aka yi kwana ɗaya kwana biyu yana ganin sa. Shi bai iya tambayar sa kai wane na, shi ma bai iya tambayar sa kai wane na. Da ana cikin halin da a zo ya ba da labari ga mushrikai kuma a tuntume shi a koma da shi gida. Sai ya ce masa kai wane ne? Wata rana bayan ya kashi gidansa sun ci abinci, sai na Ali ya ce masa ni ina daga cikin kabilar Gifar, kabila can wajen gari take. Na shigo ne don samun labarin wannan da ya ce shi manzo na, amma ina maka alƙawari da ka gaya ma kowa. Ya ce ai ka zo daidai, ni ma tare da shi nake. Ya ce to ina son ka haɗa ni da shi. Ya ce to yana can a wani gida, amma za mu tai in shiga gaba, in ka biyo ni a baya, in ni ɗan tsaya kamar wani bawali nake ko gyaran takalmi sai ka tsaya, akwai wani wanda yake in ya gane tare muke to za a cincime ka a maida ka. Haka aka wannan tafiya sai wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo Abu Zar yake ba da labarin abin da ya faru da shi tsawon waɗannan kwanaki 40. To kai me kake ci har yayi kiba ya dan yi irin wannan abubuwan na masu kuɗi, me ake ta mishi irin na ga mutum ya dan taso haka wanda suke cikin jin daɗi ƙwarai, ba irin ba kaga abubuwa sai hankali masu ji suna iya. To haka ya ce ba abun da nake sha sai ruwan Zamzam tsawon kwana 40 har yayi kiba. Manzo Allah ya ce lalle ruwan Zamzam abinci ne ga masu shan shi. Kaga marin a ce abinci kenan. Abu Zar haka ya karɓi musulunci ya tahi ya yada cikin Qurayshawa, su kama shi aka yi ta bugun shi, sai da sayyidina Abubakar ya zo ya ce kai wannan mutumin za ku bugu dan kabila Gafar, ai ku kun shiga uku, saboda kabilar su ko mutum ɗaya aka taba to in suka zo fansa ko ice ke sama sai an yi ƙasa da shi, balantana ɗan adam. Isa ya ce musu to daga nan sai su kowa ya jaye baya. Sun sani manyan 'yan ta'adda na kabilar Gafar, in suka zo ka martani to ba abin da za a bari kwance, komai sai an yi ƙasa da shi. Ka kuma baka taɓe ɗan wannan ƙabila, sai dai ka zo ma ka ba da haƙuri ka ce mun yi kuskure.
Sannan kuma kissa ta biyu ita ce kissa ta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullah. Ibn al-Qayyim ya kamu da wata rashin lafiya, yana nan a gindin Ka'aba, shi ma yayi kwana 40 yana shan ruwan Zamzam a lokacin da ya rubuta littafin sa babba wanda ya rubuta lokacin da yake cikin halin tahiya Maka. Wani littafi ya rubuta da ya tahi aikin haji? A littafin sa babba wanda ya rubuta da yana aikin haji. A Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ya rubuta shi wajen mujalladi 4 yana wannan tafiya, shi ma ya ambaci haka a cikin wannan littafin. Sannan kuma na ƙarshe Imam Albani alaihi rahmatullah mai Silsilatul Ahadith Sayya, Albani babba kenan, yayi shi ma wata rashin lahiya wanda aka ce babu magani, kawai ya koma yana ta shan ruwan Zamzam. Aka ce shifa'un likulli da'in, ruwan Zamzam waraka ne da duk wata rashin lahiya, kuma in ka sha su da duk niyyar da ka sha su zaka samu waraka, ko ma menene ke damunka. Dan ka ce talauci har shi yana ciki. Ya kamma shan ruwan Zamzam, aka kashi likita da ayi bincike, aka ce malam baka da komai yanzu, ya ka sha? Ya ce ruwan Zamzam na sha. Manzala ce shifa'u likulli da'i. Ya ka samu ruwan Zamzam na kware, to suna maganin komi, duk abin da ka sa ana ta fama da shi an kasa yadda za a ana ta kashin kuɗi, ka ɗauki mutum ka kai shi ka ya ta shan ruwan Zamzam, ko ka ci komai bido na ban san ka ne ya ta sha, sai ka ga ya wartsake. To ala kulli hal wannan yana nuna ruwan Zamzam abinci ne ga masu sha, kuma masu shan ruwan Zamzam su sun sani. Allah ya samu dace. Daga cikin wannan gaba malaman usul fiqh sun tafi akan cewa wannan aya ana kafa hujja akan ta cewa saddul lidari'a, ana taushe kafa ta banna da aka ce gassu sha ruwa sai dan ɗiba kaɗai da hannu. To masu haƙuri daga cikinsu sosai, to sai suka yi haƙuri ba su ma ɗibi wannan bagarfakin da aka ba su dama ko gurfakin da aka ba su dama, saboda dandan ma ɗiba a garfa ko gurfan ya sa ka ji daɗi har ma ka kwankwaɗa kuma ka shiga cikin waɗancan wanda suka yi asara. Fa'ida ta uku shine ya dace da duk wanda suke a hali na gwagwarmaya na yaƙi, ko sojoji ko 'yan sanda ko wane ne, a riƙa sabawa da haƙuri na yiwuwa da haƙuri na ƙishirwa, ko malamai da ɗaliban ilimi. Haka mai ta'alimi yake cewa kana son ka riƙa harda kuma kana cika ciki da abinci, ai akwai matsala, harda ba za ta zamana ba sai kwana. To ana son mutum ya riƙa ɗan sabawa da yiwuwa da ƙishirwa. Wannan shine muhimmancin yin azumi kenan, ka riƙa yin azumi lokaci zuwa lokaci dan ka saba. Cikin ɗan zama da yiwuwa da ƙishirwa, ɗan sabo da su, akwai ƙarfafa jikinka ta yadda ba za ka iya yin wasu ayyuka masu wahala wanda za ka shiga cikin mutane wanda suke masu ƙarfin rayuwa, masu taurin rai. Kaga ana gane haka da wanda suka taba tahiya Libi, za ga mutum gashi masha Allahu, da an tayi Libi cikin Sahara babu ruwa, ga mutum ya fara kuka. A wani za ga wani ɗan ya mumu shi babu ruwan shi bai ma damu ba. To wannan sabon ana son mutum ya ɗan saba da yuwa da ƙishirwa wani ɗan lokaci saboda yanayin rayuwa. Sannan kuma gaba ta huɗu ta wannan aya, mu san da cewa nasara tana ga hannun Allah. Nasara ba ta hannun kowa sai hannun Allah. Allah yake ga dama ya ba da nasararsa da wanda ya so. Yawan mutane da kuke da su baya nuna cewa za ku ci nasara. Wannan shine abin da muminai suka yi a lokacin da aka yi yaƙin Hunain. Wa yawma Hunainin id a'jabatkum kasaratukum, Allah ya ce falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Suna ga cewa kai yau mu za mu nasara saboda muna da yawa. To Allah madaukakin sarki ya ce wannan yawan kun bai amfana komai ba saboda ba ku nuna Allah ke ba na nasara ba. Wannan shi yasa a halin rayuwa dakkare da ai Hausa ma na da karin magana, me ake ta hakin da kare na shi yake tsone maka ido. Za ga mutum rushe shi, za ce kai wanga ɗaya mumu haka, sai ga ya kada shi da masu zabuwa. Ko haka ana wani ƙwallo sai ga wata aikin babba, wasu zaka sun kasa saboda arena. To dakkare na komi na rayuwa, duk abin da aka ce maka za ka yi gaba da gaba da shi, to dakka nuna cewa wannan kana iya kasa shi don saboda ka yi ƙarin shi. A'a, nuna cewa Allah ya baka nasara, dan Allah yana iya bashi nasara shi buge ka, kuma kaga girman ka bai yi amfani ba. Allah ya sauwake.
Nasara tana ga hannun Allah, kuma Allah ya yi alƙawalin cewa zai taimaka ma wanda ya taimaka ma addininsa. Wala yansurunna Allah may yansuru. Allah ya ce wallahi sai mun taimaki wanda ya taimaki addininmu. To Allah faran tsuwayi, to in kana son Allah ya taimake ka, to kaga ka sanya wani abu naka wajen taimaka ma addinin Allah, Allah zai taimaka maka. Malamai suka ce ko ma baka tambaye sa ba, saboda alƙawali ne ya ɗauka, wala yansurunna Allah may yansuru, duk wanda yake taimaka ma addinin sa Allah ce sai ya taimaka masa. Dan ma ka tambaye sa sai ya taimaka maka cikin duk abin da kake yi, in dai kana taimaka ma addinin sa. Allah ya ba mu ikon taimaka ma addinin sa. Sannan kuma gaba ta biyar, wannan aya tana nuna muna za a bambance tsakanin wanda suke mumine na haƙiƙan da kuma wanda suke ba mumine ba na haƙiƙa. Kun ga an fito fito na fito gaba ɗaya, kowa ya ce ya iya. Amma da aka fito daga shan ruwa aka gane cewa ga masu kuzari, ga wanda ba su da, ga wanda da gaske na suke yi, ga wanda ƙarya ne suke yi. Wannan shine aka yi a yaƙin Tabuk. Lokacin da aka yi yaƙin Tabuk ana cikin tsananin zahi, sannan kuma gashi ɗiyan itace sun kai a gida, sannan kuma gashi menene tahiya mai ɗan karen nisa, kamar daga Tawa zuwa Yamai za a je da ƙasa, kuma cikin zahi, babu ruwa, kuma babu abinci mai yawa, sannan kuma gidanka ga abinci ya kai, kuma baka tsaya ka ɗebe shi sannan ka tai. Kaga wannan ba ƙaramar jaraba ce ba. Shi yasa munafukai Allah ya raba su da mu'minai a wannan halin da aka shiga na yaƙin Tabuk. Allah ce farihal muhallifuna bi maq'adihim khilaf rasulillah wa karihu ay yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun waliyadhaku qalilan waliyabku kaseeran jaza'an bima kanu yaksibun. Haka Allah ya tajero ayoyi, wa yarjaka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'azanuka lil khuruj fa qul lan takhruju ma iya abada wa lan tuqatilu ma iya aduwa innakum raditum bil qu'ud awwal marra faqudu ma'al khalifin. Wannan yake nuna ana bambance tsakanin mu'mine na gari da wanda ba na gari ba lokacin da za a shiga cikin yanayi na runtsi da kuma wahala. Allah ya ba mu ikon juriya a cikin hali na wahala ko wani irin hali aka samu kai a ciki. Imam Al-Qurtubi bayan ya kawo waɗannan maganganun, a sai gaba ta biyar ce ta shida. Yana da kyau a ce waɗanda suke ƙarƙashin mayaƙi wanda yake jagoranci suna masa biyayya a cikin duk abin da ya ba da umarni, sai dai abin da bai saba ma Allah ba. Duk abin da wanda yake jagoranci ya ba da umarni a yi, to za a masa biyayya ne, sai in abun bai saba ma Allah ba. To in ya saba ma Allah ba za a masa biyayya ba. Ta yadda manzo Allah ya naɗa wani a matsayin wakilin sa na tafiya yaƙi, ya umarci sahabbansa da suke tare da shi, shi wannan mutumin su faɗa cikin wuta saboda shi ne ke jagoranci. Suka ce kai, ba abun da ya samu kamar manzo Allah sai dan jin tsoron wuta, kuma ka ce mun faɗa mun kiya. Da aka zo manzo Allah ce inda kun faɗa da kuna can ciki. Shi yake nuna cewa ashe ba za a yi biyayya ba in dai dan saba Allah ne, amma za a yi biyayya a cikin duk abin da bai saba ma Allah ba. Imam Nasir Sa'di a cikin Imam As-Sayyid Sabiq a cikin littafin sa na Fiqh Sunna ya kawo waɗansu abubuwa da suke da alaƙa da wanda zai jan runduna wanda za a tafiya yaƙi, cewa ya riƙa neman shawarar wanda yake tare da su. A matsayinka na shugaba wanda ke jagorancin yaƙi, ka riƙa neman shawarar wanda kake tare da su cikin waɗanda ba su kai ka garad ba, don su ma ka samu shawarar su ta yi kuce nasara ta dalilin haka. Sannan kuma kasance mai tausasa musu da ka tsananta mu wanda kake jagorancin yaƙin. Kaga Talut bai tsananta ba ta cewa ba a shan ruwan, sai dai ce wanda yake iya ɗan kurɓa ya ɗan kurɓa kaɗan. Sannan kuma ya riƙa neman su su yi aiki nagari, ya hana su abun da baya da kyawu in ana hali na yaƙi. Sannan kuma ya riƙa bibiya halalukan waɗannan mutanen da yake jagoranci na yaƙi, ina aka kwana, ina za a, wani waje za a tare, duka wanda yake jagoranci ya riƙa dibin waɗannan abubuwa. Sannan kuma daga cikin wasiyar da Sayyidina Umar ya yi ma a Sa'ad ibn Abi Waqqas da ya tura sa a matsayinsa na shugaban yaƙi, ya nuna masa cewa dakkare da a samu cikin rundunarka wanda zai saba ma Allah, bambancin ku da wanda za ku yaƙa to shine su za su saba ma Allah, kan haka Allah zai ba ku nasara. Amma ku ma kuka saba ma Allah, kaga daidai da daidai kuke da su, yanzu ƙarhin ku na zai fidda ku, in suka fi ku ƙarhi za su murƙushe ku. Shi na cewa ba a son waɗannan mutanen suke kariya ƙasa ko kaza su kasance suna saɓan Allah, saboda suna samun nasara ne ta halin imanin su. Manzo Allah ce kuna yaƙi ne da imanin ku da kuma ayyukanku. In ayyukanku na gari ne, sai Allah ya ba ku nasara. Daga cikin wannan wasiya da Sayyidina Umar yayi, ya nuna cewa ku riƙa samun wani lokaci na dare kuna yin qiyamul laili, wasu suna yi, wasu suna tsaro, to wannan zai karfafe ku, za ku samu ƙarfi sosai har ku kai da cin nasara. Allah ya sa mu dace. To Allah madaukakin sarki yake cewa waɗannan mutanen suka ce qalu la taqata lil yawma bi Jaluta wa junudi, lalle babu makawa akan mu, babu cin nasara akan mu da mutanen Talut da kuma Talut, Jalut da kuma rundunarsa. Malamai suka ce wannan su 10,000, su kuma wancan 100,000. Waɗansu malamai suka ce a'a, runduna wadda Talut ya fito da ita wajen wannan yaƙi, wanda ba sha ruwa ba ko wanda suka ɗan kwankwaɗa kaɗan, to ita ce irin rundunar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da ita aka ta yaƙin Badar, mutum 313. Mutum 313 suka kara da mutum 1000. To kaga yawan ma ba ɗaya ba. To su ma waɗannan su 313 suka kara da mutum 100,000. Ka duba ka gani ƙaƙana wannan yaƙin zai kasance. Ai kai da naka tunani zaka ko ɗan zagaye suka mutum 313 da mutum 100,000, ai ko ɗan zagaye su aka sai a tattaushe shi kenan, yaƙi ya ƙare. To wannan ba shi ne ba. Suka ce kai, wannan yawa da Talut yake da shi, Jalut yake da shi da rundunarsa, kai ba za mu yi masa ba. Allah yake cewa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. So da yawa aka samu runduna 'yan kaɗan suka ci nasara akan runduna mai su yawa da izinin Allah. Ku dai ku nemi Allah ya ba ku nasara, komi ƙarfin wanda za ku buga da su, komi makamansu, sannan komi rauninku, komi rishin yawanku, Allah yake ba da nasara. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ya ƙara mana haƙuri. Kaga sai aka ƙara ka haƙuri a wannan wurin da a nuna maka dagewa a buga wannan yaƙin, to ba kowa ya iya ba, sai masu haƙuri. Allah sai yake cewa alamma barazu.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Na'am, Allah yake cewa walamma barazu li Jaluta wa junude, yayin da kuma Jaluta ya fito, gashi ya bayyana da shi da rundunarsa, qalu, sai mutanen Talut suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, a fariga alaina sabaran, Allah a kwararo mana haƙuri, wa sabbita qadamana, Allah a tabbatar da dogadoganmu dan mu tsere, wansurna alal qaumil kafirin, Allah ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai na. Kenan kaga gashi babu zancen koma baya, deja an fito an taho, gashi an gamu. Allah ya ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi, shi kuma wancan ɓangaren wanda yake jagorancin yaƙi to sunansa Jaluta. Wanga ɓangare wanda yake jagoranci sunansa Talut. Jalut, malaman tafsiri suka ce ɗaya daga cikin hatsabiban mutane ne wanda ba su taɓa rishin cin nasara ba a wurin yaƙi idan sun fito. Shi yasa waɗannan da suke tare da wannan Talut suka ce kai, la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudihi. Shi wannan mutumin in ya fito dama sai ya ci nasara, kuma gashi ya kwaso waɗannan mutanen masu ɗan yawa, don haka da kyar mu ci nasara. Kenan kaga sun san kowane ne. Kamar kai ne a ce maka wa za a ce a cikin tarihi wanda da ka gansa ka san da lalle sai a hankali. A'a, wa ban ji ba?
Umar, a wannan ai ana zancen musulunci ne kuma. To, kai ne za a ce ga Nijar nan za ta buga da Amerika. Gashi za a buga a buga. An fito, an fito za a buga. Na san zuciyar wani ma ta buga. Anan ma shi ma har ya buga, gatta buge kuma a rasu. Allah ya sauke. To aka ce maka za a wannan buga, kai da kanka ka san a hankali dai ba za a kai labari ba. Dan bub ɗaya za a yi gaji shikenan, Allah ya sauke. To wannan mutumin suka ce idan ya fito bai taɓa rashin cin nasara ba a wurin yaƙi. Sannan kuma labari ya zo masa cewa wanda zai jagorancin shi ma matashi ne, matashi wanda yake da ƙarfi a jikinsa, wanda mammarsa ta ce Allah shi masa albarka. Sannan kuma Allah ne ya zaɓe sa, kenan kai ma kai za mu naɗa don ka ci muna shi. Wasu ƙauli aka ce sai da ya ce kaya ba waɗanga ‘yan tsiraru, a ce a samu yara can su buge su su dawo muna, sai a ci gaba da rayuwa. Sai aka ce masa kai matashi na ake jagoranci, shi yake na cewa matasa ku dage a kama jiki. Sannan kuma masa ta ce Allah masa albarka, sannan kuma Allah ne ya zaɓe sa. Suka ce Jalut, to kai za ka jagorancin wannan yaƙi. Wasu malamai suka ce ya fito duk da bai so ba, irin yaƙi na ransa ya ɓaci, hawa wannan ga yara za su ɓata mana ma lokaci, bari mu zo mu shaye su, mai gaba mai sauri mu koma. Abin da ya kashi kenan, an gane ko? Kuma a gaba za mu gane haka a gaba insha Allah. Allah ya ce walamma barazu li Jalut wa junudi, yayin da Jalut ya fito da rundunarsa, gashi na an gamu ga mutum 313, ku kiyasta a cikin kanku, ga mutum 100,000, kaka za a kallon juna, ai dai suke ko dan dara suka haka za su gama da su. Allah ya ce qalu, kawai sai waɗannan mutanen Talut mu'mine suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, a farig alaina sabara, Allah a kwararo muna haƙuri, da in baya haƙuri ba babu zanta a tsaya, wa sabbita qadamana, ba ma nan ba, Allah a tabbatar da dugaduganmu mu tsaya mu kafe gan mu ja da baya, wansurna alal qaumil kafirin, Allah ka taimake mu akan wanda suke kafirai ne. A Imamu Razi a cikin tafsirin sa yake cewa ka dubi wani irin roƙo da suka ma Allah, kamar gaba ɗaya ne suka taru suka yi wannan addu'a. Ko wannan Talut cikin yayi addu'a suka yi ta suka ce amin, to sun yi musharaka da Annabi Musa yayi addu'a, rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, rabbana li dullu an sabilika, rabbana tumis ala amwalihim wa shatta ala qulubihim wa la yu'minu hatta yarawul azab al alim. Sai ka ce qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Saboda aka ce Annabi Harun yana nan yana amin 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 amin. To wannan sai ya ce rabbana, Imam Razi ya ce kaga sun fara da kadaita Allah cewa ya Ubangijinmu. Duk in kana son ka yi addu'a ta karɓu, to ka fara da yaban Allah. Wancan ma da ya fara ce ya rabbi ya rabbi, amma sai aka samu matsala, wa mat'amuhu haramun kaza kaza a ƙarshe. Duk in zaka duba kaga annaba da suka yi addu'a a cikin Alƙur'ani, kaga da wannan suka fara, rabbana zalamana anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, rabbana innana amanna faghfir lana, rabbana atina fid dunya hasana. Haka zaka ta gani, saboda kalma ce ta in ka yi ta a farkon addu'a to Allah zai iya karbawa. Allah ya karɓa mana addu'o'in mu. Sannan suka ce a farig alaina sabaran, Allah a kwararo muna haƙuri. Ba su ce Allah a ba mu, a'a, a kwararo, ta yadda in aka ba da haƙuri tana yiwa in yaƙi ya kai yaƙi su ɗan ja baya. Za ka ce Allah a kwararo muna haƙuri. Duk abin da aka kwararo maka to zai tabbata a gare ka. Ba nan ba kaɗai, wasabbita qadamana, Allah a tabbatar da dugaduganmu a wannan abun da za mu yi, gan mu tsere gan mu yi gudu. Mun san a addinin musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata muna yin gudu in ana yaƙi to babban laihina. Daga cikin abubuwan da aka ambata guda bakwai masu halakar da ɗan adam, ashiruk, asihir, addina, sai aka kare da cewa wattawalli yawmaz zahab, da tserewa lokacin da ana bugawa. In ana buga da yaƙi ka tsere, to lalle kayi babban zunubi a wurin Allah. Sai dai fa aka ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a, Sai wanda ya ɗan yi ja baya na rago wanda ba tsoro ba ya dawo, ko kuma kaga kai kaɗai na ga rundunar kutan, to ka tsere kai cikin su, ba ka tsere ka taya ka ba. An gane ko? To wannan mutum na iya ɗan ja baya. To wannan su ma suka ce wa tabbita qadamana, Allah a tabbatar da dugadugan mu ta yadda babu zancen gudu, ko mu gama da su ko su su gama da mu. In mun gama da su za mu ci nasara kuma za mu wanzu mu ɗauko abin da aka amshe muna na ƙarhinmu. In kuma sun gama da mu duka za mu yi shahada. Kenan kaga babu taɓewa, babu asara. Wansurna alal qaumil kafirin, suka ce Allah ka taimake mu da wanda suke azzalumai ne, wanda suke kafirai ne. Kaga nan sun yi addu'a wadda take gamsassa, ta yadda duk wani abu da zaka yi kana ganin wannan abun da karkace nasara, to ka kama addu'a. An gane ko? Ka kama addu'a kai tai, rabbana afrigh alaina sabara wasabbit aqdamana wansurna ya Allah. Dan ba za ka ce wansurna alal qawmil kafirin ba in ba yaki za ka yi da kafirai ba. An gane ko? Kai na ka zo, wani alaji ya zo, mun gane inda aka zo ko? To kana jin tsoron ka ɗan yi gudu, to ka fara addu'a, rabbana afrigh alaina sabaran sabbit aqdamana wansurna alaihi. Ba shi kenan ba, sai ga an ce kai da ka zo da belo an baka dama. Ba abin da ya yi ƙarhin Allah, kai dai kawai ka gwada ka gani, kun ba nan ba ko ma ina ne, ya addu'a ka gani, kai dai Allah zai ba da nasara. An ba da wani laƙani ko? To Allah ya taimake mu. Allah ya ce fahadamuhum bi idnillah.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Na'am, Allah yake cewa fahazamuhum bi iznillah, sai suka ci nasara akan su da izinin Allah, sai suka wargaza waɗannan taron na kafirai da izinin Allah. Wa qatala Dawud Jaluta, sai annabi Dawud ya kashe Jalut. Wa atahu Allahul mulka wal hikma, Allah ya ba sa mulki da kuma hikima, shine annabtaka. Wa allamahu mimma yasha, Allah ya sanar da shi abunda ya so. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din, da ba dan Allah yake sawa wasu mutane su tura wasu ba, wasu su zo, wasu su tai, wasu su zo, lafasadatil ardu, da ƙasa ta lalace. Walakin Allah, sai dai Allah, zu fadlin alal alamin, Allah ma'abuci falala ne ga talikai. Tilka ayatullahi, Allah ya ce waɗannan fa abunda aka ambata ayoyi ne na Allah, nataluha alayka bil haqqi, muke labarta maka su da gaskiya, ba wasan kwaikwayo ne ba. Wa innaka laminal mursalin, kai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kana cikin manzannin Allah. Kaga yaki yayi yaki, Allah ya ce fahazamuhum bi iznillah, sai suka tarwatsa su da izinin Allah. Kaga ko da suka malamai suna wasafta yadda aka yi, da aka yi wani kura ta surmuke, kawai sai kafirai suka ruga da gudu, sai ga su fatattake, duk an gama da su. Waye wannan abun? Allah ce bi iznillahi, da izinin Allah ne. Kai ka san da cewa lalle kam da izinin Allah ne. Allah ya ce wa qatala Dawud Jalut, Dawud sai ya kashe Jalut. Baka ji an ambaci Dawud ba sai a wannan wurin. Ƴan maza ba a jin su sai an zo rigin tsimi sannan za ka jin su, amma da ka ji ana baki baki to baka jin su ko ina za su tsere ne ma. Ba ambaci Dawud ba tun farkon kisa da aka ce alam tara ilal mala'i min bani isra'ila min ba'd Musa, ai kadai ta aka ambata. To nan sai aka ce wa qatala Dawud Jalut. Jalut kin da yake ga zai fito ya murƙushe su, shi ya mayi hushi, ya za a ga masa da yara. Allah ya ce wa qatala Dawud Jalut. Dawud kin da yake dan yaro shi ya kashe Jalut. Malamai suka ce yana ɗauke da dutsi ya jehe shi ya kashe shi.
Wannan dutsen kuma dama mun san Dawud daga cikin baiwar da Allah ya basa, tasbihi dutsuwa suke yi da hannunsa. Dutsen ya biyo sai ce, Dawud, ɗaukan ni ka tai da ni. Sai ce, haba kuma ina za mu je yaƙi? Ya ce ka tai dai da ni. Aka tafi da shi dutsen. An yi yaƙi, ya yi yaƙi, an kasa kai da Jalut. To sai dutsen ya ce jefa ni mana, kawai sai ya jewa ya kangarara haka. Kawai sai ya shige cikin kansa ya fita ta nan. Kawai ya wakatala Dawudu Jalut, aka ta ɗauka ana runguma ana ɗaga shi, ga ɗan ƙaramin yaro ya kashe babba arni. To kaga akwai ban mamaki wanda ba amma ambaci sunan shi ba, ana zantan mala'u, ana zantan suwa da wa. Yanzu an zo wurin a gwabza a buge babba, sai a ga wani ɗan mitsitsi ya lakkaɗa wani babba. To kaga abu ai yayi girma, wannan yake nuna maka cewa an ci nasara bi iznillahi. Wannan Dawudikin maharin sunansa kenan shi kuma. Daga nan kuma Allah ashe danya kasance ya zaɓe sana har ma ya kasance shugaba da annabi ya basa wannan abu. Wani abu ba za a gane kai ba sai an yi wani girin tsimi ka fito. Ai ko haka ake ba so za ko mutum ya shiga wani rugun tsimi aka ce shi kadai ya tsira, sai ga an naɗa shi ya zama general. Saboda ya fito cikin abin da ba kowa ba ya fito. Allah ya ce wa qatala Dawud Jalut, Dawud sai ya kashe Jalut. Daga nan kuma yaƙi ya ƙare, an ci nasara, bani Isra'il suka dawo da ƙarhinsu. Allah ya ce wa atahu Allahul mulka wal hikma, Allah ya ba sa mulki da kuma hikima. Wannan mulki da Allah ya ba sa shine mulkin al'ummarsa a matsayinsa na sarki, wal hikima da annabtaka. Ai mun ga annabi daban, sannan mai shugabancin yaƙi daban, amma ba a haɗa annabi ba da shugaba sai a Dawud. Allah ya ba sa shugabanci da kuma annabtaka. Wannan shine gadan da ɗanɗansa ya yi wa warisa Sulaimana Dawud, sai ya gadi babansa shi ma da mulki da kuma annabtaka. Allah ya ce wa allamahu mimma yasha, Allah ya sanar da shi da abun da ya so, da abun da ya so Allah ya sanar da shi. Allah ya ba sa ilimi, ya ba gidan, ya samu gidan albarka. Allah yana jero ni'imomin da ya musu, ya kamma jerowa, ya kamma jerowa, sai da Allah ya ce i'malu ala Dawud shukra. Kai mutanen Dawud, mutanen gidan Dawud, ku gode ma Allah da ni'imar da ya muku. Saboda Allah ya jero musu ni'imomi daban-daban, Allah ya ce to ku gode masa wannan ni'ima da ya muku. Cikin bayan Allah ‘yan kaɗan ne suke godiya. Allah ya sa mu kasance masu yin godiya cikin ni'imomin da Allah ya bamu. Wannan aya akwai maganganu a kanta wanda suke saura, insha Allah a sati mai zawwa za a karkare su, da kuma ayan mai bi mata da kuma mai bi mata tilka rusulu. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta muna, Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sa muna albarka a gidajenmu, Allah ya sa muna albarka a kasuwancinmu, Allah ya sa muna albarka a karatukanmu, Allah ya sa muna albarka a cikin duk abin da muke yi. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan tafsirin da ake sawa a kowace rana ta Lahadi daga 10 zuwa 11 na safe a gidan rediyon Muryar Adar, Allah ya sa musu albarka, Allah ya sa mu dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka ɗauki ɗawainiyar abubuwa daban-daban daga yaɗawa da same ga da wane ne, duka wanda ya ba da dala Allah ya limka masa limkin balinkin, kuma Allah ya sanya albarka. Wanda su ma suke taimako kala-kala, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu dukiya albarka. Mu da ke zauwa mu saurara gaba ɗai, Allah ya taimake mu kuma ya sa mana albarka, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, duk abin da yake na sharri ne Allah ya kare mu da shi. Masu wannan gidan rediyon na Murya Adar, Allah musu albarka, da duk ma'aikatan wannan rediyon da waɗanda suke jagororin sana da ma sauran rediyon mu kamu da suke garin Tawa da Nijar gabaki ɗaya da kuma sauran ƙasashe na musulmi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.